Hare-haren 'yan Boko Haram sun ƙara kunno kai a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. Tun bayan kwashe tsawon lokaci da aka samu sauƙi a kan matsalar tsaro a arewacin ta Najeriya. A baya-bayan nan 'yan bindigar sun kai hari wasu garuruwa a jihar Zamfara na ƙaramar hukumar Bunkure. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa, a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura. To ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga cikakken labarin. Ko 'yan kwanakin nan 'yan bindiga sun kai hari garin Ghana, inda suka ƙona gidaje da kayan abinci, suka yi awon gaba da mata 45 da namiji ɗaya da kashe wani babban mutum, kamar yadda majiyarmu ta samu. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gumi da Bukkuyum a jihar Zamfara ya bayyana cewa da fari ana ta murna an samu sauƙin lamarin, amma yanzu matsalar ta ƙara kunno kai. Matsalar ta dawo kusan fiye ma da baya, saboda an daɗe ba a samu irin wannan a ce an ƙona muhalli da kayan abinci a irin gari irin haka ba. Wannan kenan. Kada ku manta, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Za ku iya rubuta mana comment, sannan ku danna mana like. Mun gode.